Instagram da kuma kan gidan rediyo kuna samu kan www.tankofm.com. Ni ne naku Alhaji Africa nake gabatar muku da wannan shiri. Kuna tare da mai martaba malaminmu Saidi Abbas Sarauki daga ƙasar Najeriya, muke tattaunawa tare da shi kan batun tarbiyya a musulunci. To, malam, tambayan da nake da ya shigo min farko, wani ya turo tambaya daga wurin gidan rediyon ya ce wai yanzu a cikin zangonmu ya gan kaman luwati ya fara yawa tsakanin yaranmu a cikin zango.
Na'am.
In ka fahimci tambayi, wai luwati ya fara yawa. Shi sai yana so
Na fahimta.
ya za mu yi wurin tarbiyyar yaranmu mu hana yaranmu shiga cikin wannan mummunan lamari?
Gaskiya ne. To, wannan yana daga cikin abubuwa da suka wato yaɗu a cikin al'umma ta hanyoyi daban-daban. Su waɗanda suke masu wannan muguwar ɗabi'a manya ne, wanda suke da ɗabi'a, ma'ana masu shekaru ne. To sai su dinga ruɗan yara ta hanyoyi. Daga hanyoyin da suke bi akwai ba su kuɗi. Sai a dinga ba yara kuɗi. Wasu wallahi har asiri suke yi a kuɗin. A yo asiri a kuɗin, a je a kai kuɗin gurin boka ya yi asiri ta yadda yaron an ba shi in ya kashe za a jawo shi ta wannan. Saboda haka abin da yake akwai shi ne tun farko yaro a yi ƙoƙari a gwada mishi wannan tarbiyyar da musulunci ya tsara. A ɗora shi a kai ta yanda sallah za ta zame masa jiki. To ko da an yi ƙoƙarin a fizge shi, to sai ya zama ba za a ci nasara a kansa ba. Shaiɗan ba zai galaba a kansa ba, domin akwai wani mutum da aka zo aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wani fa da kake gani yana yin laifi iri kaza, yana yin laifi iri kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba na gan shi muna yin sallah tare da shi ba? Sai aka ce, a lallai ka da shi muke sallah, baya wasa da sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, satan hahu salatuhu, sallar da yake za ta hana shi aikata wannan mugun aikin. Saboda haka abin da nake ba da shawara ga mai tambaya da dukkan masu sauraron mu shine lallai lallai a tsaya wa yara da sallah. To sannan ba laifi ba ne in ba da wasu abubuwa da za su taimaka. Na farko akwai ayar rabbi najjini wa ahli mimma ya'maluna. Wannan addu'a ce ina ga ta Annabi Lut alaihi salam. Rabbi najjini wa ahli mimma ya'maluna. Wannan ana karanta ta a gurbin sallah. Duk sallar farilla mutum yayi sai karanta ta kafa uku da niyyar Allah ya tsare shi, ya tsare masa iyalansa daga faɗawa cikin wancan mugun ɗabi'a. To shi kuma gurbin sallah na ɗaya daga cikin lokuta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa ya ce addu'a tana fin saurin karɓuwa. To idan mutum yana maimaitawa a gurbin sallah har Allah ya karɓa, to shikenan ka yi wa iyalinka katanga da wannan, ko da wani mugun ya shigo yana so ya fusge maka yaronka, sai zama Allah ba zai ba shi nasara ba. Saboda haka sai a dinga karanta ta, rabbi najjini wa ahli mimma ya'maluna, rabbi najjini wa ahli mimma ya'maluna. Ana karanta ta kafa uku a bayan sallar farilla da niyyar Allah ya hana ka da kai da iyalinka faɗawa cikin irin wannan muguwar ɗabi'a ɗin. Wannan yana taimakawa insha Allah.
To mun gode ƙwarai malam. Tambayan da kuma ya shigo mini wurin gidan rediyo dai har wa yau dai. Wani ke tambaya wai kai magana ka ce suna inda ka sa ma yaron ka suna, ka sa mai sunan musulunci.
Na'am.
Ya ce wai tambayan shi ne akwai wasu suna da sunan nan ba sunan musulunci ba ne, kalmomi ne cikin harshen Larabawa. Sai a tama ko watakila sunan musulunci ne. Shi sa ina so ka babbanta muna tsakanin, ka ba mu wani misalai tsakanin sunan musulmai da kuma kalmomi na Larabanci amma ba sunan musulmai ba.
Na to, na fahimta, tambayar shi ta fito sosai. Akwai wato waɗanda suke ɗaukan kawai duk kalma ta Larabci idan an faɗe ta kawai, musamman idan ta yi daɗi a baki, an ji ta yi sauƙi, kawai shi kenan sai a ce bari a sawa mutum, sai ya zama kowa ba shi da wani ma'ana, ba abu ne mai kyau ba. Misali yanzu kamar shi harbu ɗin, Yanzu kamar harbu, harbu kaga yaƙi kenan. Sadaka yaƙi, rigima, ba a fatan rigima. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana la tatamannaw liqa al adu, kada ku dinga fatan haɗuwa da magauta, kada a dinga fatan yaƙi, a ce Allah ya kawo yaƙi. To kaga harbu larabci ne, amma ba suna ne na musulunci wanda za ka ɗauko ɗa ka sa masa suna harbu ba, tare da cewa kuma larabci ne, yana da ma'ana a larabci, amma kuma bai da ma'ana a musulunci mai kyau. Saboda haka mutum ba zai sa wa ɗansa wannan ba. Saboda haka akwai abin da za ga yanzu ana sa wani suna Yasmin. Yanzu Yasmin ɗin nan fulawa ce. Fulawa haka, wannan irin fulawa. Irin shuka ɗin nan, yawwa, shuka shine yasmin.
Flowers haka.
Kaga in ban ga wani alfanu a sa wa mutum sunan shuka ba, mace a sa mata sunan shuka a ce mata.
Na'am.
Ka gani, amma larabci ne yasmin. Ko mutanen mu suna saka kuma da a littafi suka ji irin littattafan nan na labarai da kuma irin fina-finan shirin nan da ake yi. Saboda haka sai a sa wa actor ko aktuwa, sai a sa mata sunan, shikenan, saboda ta taka wani role mai kyau. Da haka kawai shikenan sai a ce in an haihu kawai bari a sa wa ɗan wannan sunan. Saboda haka yana da kyau mu gane cewa akwai suna na musulunci wanda yake abin yabawa a musulunci, akwai kuma suna wanda yake larabci ne, musulunci ba zai so ka sa wa ɗanka wannan sunan ba, kamar yadda mai tambaya ya tambaya.
Na'am, mun gode ƙwarai. Malam, tambaya kuma da ya shigo ne wurin har dai wurin gidan rediyo mu sun tuturo min tambayoyi. Suka ce wai wani ya tambaya ya ce wai fadan iyaye gaban yaransu, kamar in iyaye na fada, yaran su na kallo. Wai ya wannan yake? Yana son ya tambaye ka muka wannan nasiha da zaka bayar inda za ya hana duk wannan kuma na sa yara su shiga wani hali da bai dace ba.
Wallahi wallahi wannan tambaya ce mai kyau. Allah bai sako min abin a cikin tunanina ba, ya kamata a ce na yi maganar shi. Lallai lallai wannan abu ne da yake ya ɗaiɗaita a society mu na Hausawa, musamman yankin mu na arewa. Wannan ni na san wannan. Wato rigimar mata da miji, iyaye a gaban 'ya'yansu, kuma da amfani da lafuzza da kalmomi masu zafi, masu nauyi, miji yana gaggayawa. To matsalar da take haifuwa irin wannan shine 'ya'ya sai su taking side. Idan suka ga uba yana yi wa babarsu haka, yana gallaza, yana waye, to ƙarshe ko a rabu biyu, wani kaga yana ɓangaren mahaifi, wani kaga yana ɓangaren mahaifiya. Sai ya zama ni na san irin wannan, na taɓa ganin inda suka haɗu suka koma ɓangaren mahaifiyar, suka ce za su juya wa mahaifin baya. Wanda kuma wannan duka matsala ne. Kowa ka goyi baya a matsayinka na ɗa, kowaye an sa shi a matsala. So ake duk a yi musu biyayya, dole ya wa uwa biyayya, kuma dole ya wa mahaifin shi biyayya. Amma wannan hargitsin naku zai sa ‘ya'yanku su rabu, wannan suna nan ɓangaren, wannan suna nan ɓangaren, kuma sai su ƙi ba wa ɗaya ɓangare daga cikin ku haƙƙin da yake kansu na biyayya, sai su lalace.
Haka ne.
Wannan tambaya ce mai kyau sosai da sosai. Dole iyaye su dinga haƙuri, musamman mu maza, mu dinga haƙuri, mu danne reaction ɗinmu akan wani abu da aka yi, mu danne shi, mu bari in mun ɗayanta, ka ɗayanta da ita, sai ka gaya mata, ka mata tauji cewa abin nan bai kamata ba, kaza kaza, amma ba a gaban su ba. A gaban yara ku nuna musu soyayyar da take tsakaninku da ƙauna da son juna da waye, don su ma su gani su taso su kwaikwaya. Don abin da yake ganin kana yi, shi ma in ya je ya auro wata ɗan, shi ma ka koya masa, shi ma haka ya ga ana yi wa babar shi, shi ma haka zai dinga yi. Saboda haka wannan tambaya ce mai kyau sosai da sosai.
Na, mun gode ƙwarai. Tambayan da ya shigo kuma ne, wani tambaya kan gidan rediyo Alhassan, wai tarbiyya yaro mace, sorry, yariya mace, yaro namiji, akwai bambanci.
Gaskiya ne, akwai bambanci tsakanin tarbiyyar mace da namiji. Ita mace abin da za a kula da shi a tarbiyya wato ya ɗaru kan na namiji, saboda ita al'aura ce mace, rayuwarta taƙaitacciya ce, za ta bar gidanka ta tafi wani gida, kuma abin da ta koya a wannan gidan naka shine za ta je ta ɗabbaƙa shi. Kuma ita Wato kaifin tunaninta da hangenta bai kai na ɗa namiji ba. Yanzun nan za a sauya mata lissafinta, sai a saka ta a cikin wani layi wanda yake mara kyau. Yanzu yanzun nan su mata ba su da wahalan in suka ba su da wahalan yadda, suna da saurin yadda da mutum. Idan suka yarda da mutum, shikenan, yanzu nan zai sa su a wani layi wanda yake ba mai kyau ba. Kaga kenan dole kafin ka ci nasara kan ɗa namiji guda ɗaya, sai ka ci nasara kan mace ƙwaya uku, ka sa ta a wani layi mara kyau. To da haka kaga dole kulawar iyaye akan mata ta fi yawa akan na namiji. Za ga shi yasa ita shari'a aka ce mace ta zauna a gida, wa qarna fi buyutikunna. Wannan zaman gida wato shi yafi dacewa da mata fiye da su fita waje su cuɗanya da maza su yi wannan rayuwar su, saboda dai ne kiyaye mutuncinsu. Da haka tabbas kamar yadda mai tambaya faɗa, akwai bambanci. Bambancin shine ana so a fi ba su kula, sannan kuma shari'a ma tana so a tausaya musu sosai sosai da sosai fiye da namiji. Duk da shari'a ta ce in za ka rabu wa 'ya'yanka ka daidaita, kar ka fifita wani sashi akan sashi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law kuntu mufaddilan ahadan la faddaltu nisa, da zan fifita ɗaya akan ‘ya'yana in ce wasu sun fi wasu, to da mata zan fifita. Da haka su ana so a ba su kula ta musamman. Sannan wannan tambayar ta ƙara tuno da wani karatu nasu ne. Mata, iyaye maza in suka tashi, mu a ɓangaren mu sai kaga sun dan da mace ta ɗan tasa, ta ɗan fara zama budurwa, sai ka ga mahaifi wai ba ruwansa da ita, tsakanin shi da ita kawai ina kwana, ina kwana, lafiya lau, shikenan ya kawai, ba wani zance, ba jin damuwar ta, babu mu'amala, shi kwata kwata ya bar ta kacokan gurin mahaifiyarta, shi ba ruwansa da ita. Balle kuma ta aure. Idan ta aure shikenan, shi da ita fan fan ba zai je gidanta ba, ba zai je ba, ba ruwansa, shi wai ba zai je ba. Har proud yake yi cewa ya ta wanta tun da ta yi aure shekara kaza ba ta taɓa zuwa ba. A wannan ba abun proud ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk tafiya in ya dawo yana shiga gurin na Fatima alaihi salam, yana kai mata ziyara akai akai. In ya dawo kuma yana shiga ya je ya halinta, ya take ciki, ya waye da kaga shi ne za mu koyi da shi. Da haka mata lallai ana buƙatar a ja su a jiki, a kula da su, a ba su tarbiyya, a kuma kare su, a ga da wa suke rayuwa, da wa suke mu'amala. In namiji ya zo neman su, a gani waye shi ne tarbiyyar shi, sannan a ba shi dama a ce su tattauna. Kada a barta ta kawo wannan saurayi, ta kawo wannan, ta kawo wannan, ta kula wannan. Kada uba ya bar haka, a tsaya a sa mata ido sosai da sosai.
Na, mun gode ƙwarai. So lokacin mu ya kai da ya kamata mu dasa aya kan shirin mu, amma kamin dai mu je, akwai wani tambaya mai shi ya jima kan ya aiko da tambayan ya jima, sai sa bari in turo da tambayan ne shi ne wai ya ke ce mai, ina karanta ne fassara shi sa ku ba ni lokaci kaɗan. Wai ya ke ce mai shi da matan shi ne, wai kowane lokaci in ya fita da yaro ko kuwa yaran shi, in ya fita da cikin su wani gudu da ya shigo, sai matan ta ja yaron ko kuwa yariyan, sai tana tambayan shi ina suka je, da wa baban yayi magana da sauransu. Shi yasa so ya tambaye ka kamar wannan abin da matan shi ke yi mummunan tarbiyya ne ko kuwa yayi tana da hanya ta yi haka nan?
Gaskiya wannan mummunar tarbiyya ne, ba daidai ba ne ba. Idan yarinyar ta taso da take mata haka, take za take tambayar ta ina aka je, me aka yi muku, in ta taso za ta gane cewa akwai zargi kenan tsakanin, wato babarta tana zargin babanta da wani mugun abu. To ita ma za ta koya mata wannan akan mijinta. Kuma ƙarshe wannan ita shi uba shi idan ya ɗauka ta ne masa wannan, ya ɗauka ya haƙuri, ta yi ita 'yar in ta je gidan aure, in ta yi wa wanda ya aure ta, shi kuma ya ɗauka ya sako musu ita. In ya gane ta ne masa irin wannan, shi sai ya yarda ya sako ta. Saboda haka wannan mugun abu ne, shari'a ba ta son bincike. Su wani ɗaukan waya, ki duba wayan mijinki ki ga wai da wa yake waya ko da me yake, wannan duk shari'a ta ce wala tajassasu. Kai kakka yi ɗau wayan matan ka tana bincike, ita ma kar ta ɗau wayan ka tana wani bincike, ko kuma tana tambayan ƴaƴa tana cewa wai ina aka je, da wa suka haɗu, da wa aka magana. Wannan mugun Mugun halayya ce, bai da kyau. Ba ki taimaki ƴarki ba, kina koya mata muguwar halayya. In ta taso za ta gane kina zargin babanta, kuma wannan zai mata tasiri, ita ma duk inda mijinta ya ɗan yi wani guri ko ya abu, ita ma za ta dinga jin tana zargin shi, kuma ita ma za ta dinga sa a sa mai ido. In kuma ya gano, ba lallai yadda mijinki ke ya haƙura shi kuma ya haƙura ba, ta yi ya ɗau matakin da duk ba zai muku daɗi ba, ba zai wa society daɗi ba. A bar wannan abun, ba yi da kyau gaskiya.
Insha Allah. Mun gode ƙwarai, malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya kiyaye.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun dasa aya daga nan kan shirinmu da muke da shi a yau. To malam, mu roke kai so a muna addu'a, bayan haka dan shi mu dasa aya kan shirin.
To shikenan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfane mu da abin da muka ji, ya ba mu aiki da abin da muka faɗa. Wanda duk muka yi kuskure, Allah kuma ya yafe mana. Wannan gidan, wannan kafa ta Alhaji Afirka, muna roƙon Allah ya ƙara haɓaka ta, Allah ya ƙara tallafa mata da al'amura na ɗawainiya da wayar da kai da ake na al'ummar musulmi da malaman da suke zuwa suke ba da karatuka duka. Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya, Allah ya saka mana da alkhairi. Allah, manufofin da ake so a cimma kyawawa ta ƙarƙashin waɗannan shirye-shirye da ake yi na wayar da kan al'umma akan abubuwan da ya shafi rayuwarsu ta duniya da ta lahira duka, Allah ya sa a cimma waɗannan manufofi, kuma Allah ya ba mu ladan abin, albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi kama la nihayatan kama la kamali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
To mun gode ƙwarai.
Masha Allah.
Kun ji malamin Saidi Abbas Sadauki daga ƙasar Najeriya muka tattauna tare da shi. Allah ya saka da alheri, Allah ya kiyaye ku duka baki ɗaya. Allah ya kai mu mako mai zuwa mun ci gaba da shirin mu kamar yadda muka saba yi. Gobe muna tare da Saidi Adam Koza daga ƙasar Najeriya, za mu tattauna kan batun zikiri. Za mu tattauna gobe kan batun zikiri daga kan shafinmu kamar da kuka saba yi gobe ƙarfe 3 time Amurka, ƙarfe 9 time Najeriya, mun tattauna kan batun mahimmancin zikiri. Shi sa gobe ku kasance daga nan kan sashen Hausan mu na gidan rediyon Africa TV da kuma www.tankofm.com, mu da kamar na fari Saidi Adam Koza daga ƙasar Najeriya za mu tattauna kan batun zikiri. To, daga madadin wayanda suka shirya min shirye-shirye kan batun shiri na a yau da malamin mu Saidi Abbas Sadauki, ni ne naku Alhaji Africa na ce ku kasance lafiya daga nan kan Africa TV. Salamu alaikum wa rahmatullahi.